DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum, lale marhaban da kasancewa da ku a cikin kashi na uku na wasan taɓa kiɗi taɓa karatu shine zaman lafiya. Zuwa yanzu dai Zainab da Gaje da kuma Rabi'u sun fara fuskantar ƙalubale. A kashi na biyu mun ji cewa da alama Zainab na fuskantar matsala a aikinta na koyarwa. Ita kuma harkar Rabi'u wadda take a matakin kafuwa tana samun tangarɗa saboda yana ɗaukar lokaci mai yawa akan wasan dara ta yanar gizo fiye da lokacin da yake bawa harkar. A dai ɓangaren kuma ƙarfin gwiwar da Gaje ke da shi ya yi ƙasa fiye da koyaushe. Shin ko kowanne daga cikin waɗannan 'yan uwan juna uku na iya shawo kan matsalolin da yake fuskanta? Ku biyo mu a cikin wannan kashi mai taken gargaɗi don ku ji yadda za ta kasance.
To an ɗan daɗe da rabon Zainab ta haɗu da abokan aikinta a ofishin malamai lokacin tara. Ta fi son ta yi zamanta a aji ita kaɗai. Daga ita sai wayarta, kowa ya lura da rashin haɗuwar tasu. Dukkaninsu suna kewar wannan malama wato Zainab, wadda ta fi kowane malamin farin jini a wannan makaranta, a saboda iya ƙirƙiro da abubuwa da take yi a aji, da kuma yadda ɗalibanta ke samun sakamako mai kyau. Amma duk wannan abu ne da ya wuce. Yanzu kan abokiyar aikinta Samira ta yanke shawarar yi mata magana.
Yauwa Zainab, mu ɗan yi magana mana.
Aha, Samira, yaya dai?
Lafiya ƙalau, na zo zan wuce ne sai na hango ki ke kaɗai a nan. Ina so dama in miki magana cewa abokan aikinki suna kewarki har da ni ma. Kuma ana ta maganganu a kanki fiye da kowa a ofishinmu.
Haba, me? Akwai abin da ban sani game da kaina ne ba?
To, ba wai hakan ba, mun fahimci kamar wani abu yana ɗauke miki hankali 'yan kwanakin nan. Har kin fara jan baya da mutane.
Me kike nufi?
To, da farko dai ɗalibanki suna ƙorafi cewa ba kya kula lokacin da ake karatu.
To, wannan maganar ce? Eh, na san hakan. Abubuwa ne suke min yawa a 'yan kwanakin nan.
Shikenan Zainab, idan dai kina buƙatar wani taimako ba matsala, kowa daga cikinmu yana fuskantar ƙalubale, amma yana da kyau a san matakin da za a ɗauka idan ya fara shafar aikinmu.
Baya shafar aikina, kuma bana fuskantar wani matsala. Wai shin zancen me kike yi ne? Ina duba wayata ne lokaci-lokaci fa.
Na sani Zainab, amma wasu daga cikin ɗalibanki sun kawo min ƙorafi suna nuna damuwarsu. Sun ce hankalinki baya tare da ke a aji, kuma ba kya duba musu aiki yadda ya kamata. Dan na damu da ke ne shi yasa na yi miki magana yadda kike amfani da wayarki yana shafar koyarwar da kike yi.
Gaskiya Samira, wannan shirme ne. Sau ɗaya ko sau biyu ya faru fa. Ni malama ce wacce ta san aikinta, kuma kowa ya san hakan.
Ba wai ina tuhumar ki ba ne Zainab. Ina so ne kawai in tabbatar kin san tasirin da irin wannan ɗabi'ar za ta yi akan ɗalibanki.
Ke kin ga saurara. Sai ka ce ni kaɗai ce malamar da take amfani da waya a aji? Ba wasa nake yi ko aikawa abokai saƙo ba. Ina amfani da wayana ne ina duba imel ɗina, kuma na shiga shafukan da suke magana akan ilimi a yanar gizo.
Zainab, na ji. Amma tun da makaranta ta yarda ɗalibai su yi amfani da waya a aji kawai ne akan wasu ayyuka na musamman. Kamata ya yi mu malamai mu zama abin koyi, ba wai mu dinga amfani da wayar mu haka barkatai ba. In kuwa ba haka ba ɗaliban sai su fahimci wani abu daban, su ga kamar ba kya kulawa da su. Hakan kuma sai ya shafi sha'awar da suke yi ta karatu da ƙarfin gwiwa a harkan koyon da suke yi. Ni dai iya abun da zan faɗa miki kenan Zainab.
Kai, kai.
Zainab dai ƙarara na nuna lallai ta shaƙu da harkar fasahar zamani. Daga ciwon kai sai saurin fusata. Gashi kuma sai ƙiba take yi saboda ta daina motsa jiki. Me kuma ya kamata Zainab ɗin ta yi? Fara tunani akan ɗabi'arta kuma wane ne ya kira ta ana tsaka da aiki. Kun tuna cewa wayar Zainab ta yi ƙara ɗazu? ‘Yar uwarta ce Gaje take tambayar ta a inda take. Aisha Gaje tana da wani gwajin da za ta gabatar kuma tana neman Zainab ɗin ta je domin ta bata ƙwarin gwiwa. Amma ita Zainab shaf ta mance. To sai dai an yi sa'a tana da lokacin da ba za ta shiga aji ba.
Don haka ta je a daidai lokacin za ta kwantar wa Gaji hankali kafin a zo kanta.
Kai, ba za ta sabu ba. Wai ma me ya kawo ni nan ne ni ka?
Ke Gaje? Ya ake ciki?
Kai Zainab, na ji daɗin zuwanki wallahi.
To.
Ina jira ne a zo kaina. Amma wasu daga cikin masu faɗa a ji da yawa na ƙasar nan fa suna nan.
To.
Bayan haka, ina duba shafukansu ta yanar gizo yayin da nake jiran nan.
Eh.
Amma da alama Zainab kamar ba zan kai labari ba. Suna fa neman wadda take da mabiya da yawa ne su bata wannan tallan. Amma mutanen nan sun yi min fintinkau.
Kai haba Gaji, kina fa da kusan mabiya 200,000. Wannan yana nuna cewa ma baki iya harkar ba.
Eh to, Rabi'u ya yi min shagube kwanan nan. Ya ce wai ni ina nuna rayuwata ta gangan a yanar gizo.
Eh, ya faɗi wani abu game da yadda kike nuna wai kina amfani da haɗin 'ya'yan itatuwa da yogurt maimakon fanke da shi kike ci. Wataƙila fa gaskiya ya faɗa.
Kin kuwa san kashe min jiki kike yi?
Abin da Rabi'u yake tunani ɗin nan, cewa dama tuni kina da gudunmawar da zaki iya bayarwa. Na yarda da shi gaskiya. Ke gwanin rawa ce, kin kuma iya girki, kina da fasaha sosai.
Ai da na bubbuɗe shafukansu sai na ji kamar kowa ya fi ni iyawa Zainab. Har fa tafiye-tafiye ƙasashen duniya suke yi Zainab. Ni kuma gani nan a zuƙuna a cikin tunkuza.
Daina haɗa kanki da su Gaji. Kin fi kowa sanin cewa abin da suka zaɓa suke nunawa a yanar gizo shine makwara a rayuwarsu. Baki san menene yake ainihin faruwa a yadda suke nunawan ba.
Na sani, amma da wuya na kasa kwatanta kaina da su. Ji nake fa kamar bana yin wani abun kirki.
Kina yin abubuwa da yawa kuma baki da makusa, kalle ki fa. Ga ki kina jira a kira ki don gwada muryanki don talla. Kamar irin mutanen nan da kike sha'awa. Kin kuwa san me hakan yake nufi?
Mm-mm.
Yana nufin ke kamar su kike. Zuwa nan kaɗai wani abin alfahari ne Gaji, ko da kuwa ba su zaɓe ki ba.
Haka ne. To fa, Zainab, an kira ni.
Yawwa, alhamdulillah. Je ki, je ki Gaje na, kin samu ma kin gama.
Yayin da Gaji da Zainab suka koma gida daga wannan waje na gwaji, to a bayyane yake daga yadda jikin Gaji da ma idanunta suka nuna, wannan gwajin dai da wuya a yi nasara. Sun ma riga sun turo mata da saƙon cewa ba za su zaɓe ta a tallan ba. Wannan Gajen mai fasaha da ƙarsashi da 'yan uwanta suka sani, kuma suke ƙauna, wadda kuma koyaushe a cikin fito da sabbin samfurin abubuwa take yi, to yanzu ta rikide ta zama wata ta daban.
Yaya gwajin ya kasance?
Kayya, abun ba kyau, gaba ɗaya daburcewa na yi. Sauran 'yan matan kuwa tabarkalla akwai ƙarfin gwiwa.
Bai kamata ki kwatanta kanki da su ba Gaje. Ke ma kina da naki ƙoƙarin da kuma ƙwarewar.
Na gode Rabi'u. Kin ji ba? Me na faɗa miki?
Kai ku tsaya, wannan ita ce matsalar. Ban ma san abin da na fi ƙwarewa a kai ba. Ba abin da nake gani sai abin da ban iya ba.
Ina yarinyar nan da ta iya rawa da girki? Yarinyar da bata damu da abin da mutane suke faɗa a kanta ba.
Ina jin ta ɓace min nan ba da jimawa ba.
To kuwa lokaci yayi da ya kamata ki sake nemo ta. Me zai hana ki fara da abin da kika fi iyawa? Ki nuna wa masu bibiyar ki abin da kika fi sani. Ki yi bidiyon kanki kina rawa.
Ƙwarai kuwa, ko girki ba? Za ki iya fara ma da bayar da lakca akan girki.
To su kuma masu bi na fa?
To sai me?
Idan haka kwatsam na fara nuna wani abu daban da wanda ba shi na saba nunawa ba, zan rasa masu bi na.
Ki kuma samu wasu ba? Wataƙila ma waɗanda za ki samu sun fi wanda suka rabu da ke yawa, saboda kin canza salon rayuwarki.
Kai,
Gaje, mabiya a dandalin sada zumunta ba su ne suka san darajar ki ba fa.
Eh to, amma za su iya sanin adadin kuɗin shigata. Magana ce kwatsam irin ta zamantakewa fa Zainab. A matsayina na mai mabiya, dole ne sai na sama wa kaina wata kima don su kasance tare da ni. Na ko jawo hankalin wasu. Ko da ina son na nuna rayuwata ta zahiri, ba zan iya yin watsi da masu ɗaukar nauyin abin da nake yi ba. Suna sayar da kaya ne masu inganta tsarin rayuwa lafiyayya. Suna kuma zuba ido ne su ga na riƙe farin jini na a matsayina na jakadiyarsu.
Eh, haka ne. Amma abin da kike son yi ya yi daidai da tsarin rayuwa lafiyayya. Rawa da girki. To mai yiwuwa ki maye gurbin wannan abu mai ruwa-ruwa na kan fanken nan da mangwaron. Ko kuma ki iya yin fanken da garin alkama.
Ya kuwa dace, abin da kike buƙata ita ce wata hikima ta kasuwanci don kada abin ya yi kamar ba gishiri. Cewa haka kwatsam kin koma wata ƙwararriyar 'yar rawa, ki bar ƙofar ki a buɗe wajen karɓar kushe gaje. Wannan zai sa ki zama abokiyar tafiya. Ki faɗa wa masu bibiyar ki cewa kina so ki koya musu wani abu ne.
Kai, amma fa kun kyauta. Ba don ku ba ko? Wallahi da ban san yadda zan yi ba.
To yanzu ko ke fa da kika tsakiyar jita.
Na gode.
A gaskiya Gaji na buƙatar irin wannan magana ta ƙarfafa gwiwa. Yayin da ta shiga ɗakinta a wannan daren, to sai ta ji wani sabon ƙarsashin. Ta san ba wani abu ne mai sauƙi ta daina kwatanta kanta da wasun ba, to amma kuma a shirye take da ta gwada hakan.
Yau kuma a nan muka kawo ƙarshen wasan kwaikwayon namu na taɓa kiɗi taɓa karatu. Za mu iya fahimtar yadda Gaje take ta fama da ƙoƙarin kuɓutar da kanta daga tarkon kwatance. To amma ta yaya rashin nasarar Gajen na gwajin murya zai yi tasiri a kanta? Shin Zainab daga ƙarshe za ta yadda tana da matsalar da take shafar aikinta? Sai ku tare mu a mako na gaba domin jin yadda za mu ɗora. Kafin nan nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn.
Ilimin fasahar zamani.